Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV a yau muna Asabar 20 ga watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Janairu shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun waye gari lafiya. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya jaddada ƙudurin gwamnatin Shugaba Bola Tinubu na baiwa rundunar sojin Najeriya ƙarfin gwiwa wajen daƙile ƙalubalen tsaro da ke addabar ƙasar. Shettima ya bayyana hakan ne bayan kammala sallar Juma'a a masallacin ƙasa da ke Abuja, tare kuma da yin addu'o'i na musamman kan tunawa da ranar sojojin ƙasar ta shekarar 2026. Shettima ya kuma ce gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Tinubu za ta tabbatar da ɗorewar zaman lafiya da wadata a cikin 'yan kwanaki masu zuwa. A nan ma gwamnan jihar Ogun Dapo wato Abiodun ya yi kira ga 'yan Najeriya da su rungumi haɗin kai da wato tunani mai zurfi don girmama sojojin ƙasar nan da suka mutu, waɗanda suka sadaukar wato sadaukarwarsu ta sanya ƙasar ci gaba da kuma kare martabar yankunan ƙasar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a Abeokuta gabanin fara bikin tunawa da ranar sojojin ƙasar ta shekarar 2026. Ya ce zaman lafiya da Najeriya ta samu na daga cikin sadaukarwar da jami'an sojin ƙasar ke yi na daƙile 'yan ta'adda. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta jaddada ƙudurinta na ganin an gudanar da babban zaɓen shekarar 2027 cikin gaskiya, adalci da riƙon amana. Ta wato Shugaban hukumar na ƙasa Farfesa Joash Amupitan ne ya bayyana hakan a ranar Juma'a a wajen buɗe taron kwanaki 2 na sabbin shugabanni da kwamishinonin zaɓe na ƙasa da na mazaɓu da aka gudanar a jihar Legas. Wata kotun masana'antu ta ƙasa da ke birnin tarayya Abuja ta bayar da umarnin dakatar da ƙungiyar likitoci ta ƙasa da mambobinta shiga yajin aikin da take shirin yi a ranar 12 ga watan Janairu. Alƙalin kotun, mai shari'a Emmanuel Sumibili ne ya bayyana wato ya bayar da umarnin a ranar Juma'a a yayin da yake yanke hukunci kan ƙarar da gwamnatin tarayya da babban lauyan gwamnatin tarayya suka shigar. Rundunar 'yan sandan jihar Oyo ta kama wasu mutane uku da ake zargi masu garkuwa da mutane ne a garin Ikoyi Ile da ke ƙaramar hukumar Orire a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Olayinka Ayanlade ce ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ta fitar a Ibadan a ranar Juma'a. Ta ce an kama mutanen ne bayan samun bayanan sirri a kansu. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa fatan za mu kwana wato za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.